Muna da tabbacin cewa sanata ya ba da kayan nan, muna da tabbacin cewa sanata ba makaryaci ba ne. Don haka wannan saƙon na sanata ne. Lalle da lalle ka ga idan ba zai iya wannan aikin bai ajiye kujerarsa. Bisa tuntuɓa, mun yi tuntuɓa kala kala, mun tura takardu barkatai, har ta ofis ɗin shugaban jam'iyya mun tura takarda. Wannan shine dalilin da ya saka Barau ya ce idan yayi alƙawari baya hanawa. Wannan dalilin yasa ya ɗauki kayan ya ba wa wakilinsa, shi kuma wakilinsa ya san abin da ya yi da su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko suna na Kwamar Salisu Alhashin Mai Doka, shugaban ƙungiyar telolin Gandujiya na jihar Kano, Local Government 44 masu aƙidar APC.
To yau ga ka a wannan fili, ina mu za mu so mu ji da me kake tafe.
A farko abin da yake tafe da ni shine godiya ce mara iyaka ga DSP Barau Jibrin Maliya bisa kekuna guda 500 da ya ba mu tun 24 ga watan 2 2023, a gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a gaban sanatoci yan uwansa, a gaban majority leader, a gaban kwamishinoni da duk wanda ya kamata, a gaban sama da mutum 3,000 wanda na jagoranta na kai musu. Muna matuƙar godiya domin kekunan nan ka cika alƙawari kuma ka ba da su bisa media aid ɗinka wanda yake da magana da yawunka a matsayin shugaban 'yan media naka na Kano ta Arewa, Shitima da ke ƙunshi. Amma abin bakin ciki, abin takaici shine monkey dey work, the babu dey chop. Monkey dey work, the babu dey chop. Kura da shan duka, gardi da ƙwace kuɗi. Abin da yake ba mu takaici, yake ba mu bakin ciki shine lokacin da aka yi wannan alƙawarin baka nan. Idan ma kana nan, menene ya faru? Me yasa aka ba kayan mu ka zo ka ba wani? Mu da kanmu ka kira mu har hotel, ka gaya mana cewa Dr. Barau Jibrin Mali ya ɗau kayan nan ya ba guda 500. Ko kwana 3 ne zaka iya ɗauka ka ba mu. Yau wata 10 kenan baka ɗau kayan mu nan ka ba mu ba. Me kake so ka gaya mana? Idan kana so ƙaryata wa kanka shine ka zo ka yi revising akan abin da ka faɗa, ka gaya mana cewa Dr. Barau Jibrin Mali bai baka waɗannan kayan ba. Idan ka zo ka faɗi wannan, ka wanke kanka, sai mu saurari shi Dr. Barau Jibrin Mali ɗin zai ce bai ba da kayan nan ba. Shin alƙawarin da ya ɗauka a gaban tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abin da ya a gaban alƙawarin da ya ɗauka a gaban shugaban jam'iyya, a gaban
Wai dama duk wannan godiya da ka shimfiɗa a farko, kayan ma ba su zo hannunku ba, tana ce sun isa ga waɗanda aka bayar dan su ba, talakawa kenan.
Wannan shine gaskiyar magana. Har yanzu wata 10 kenan ne mana wasa da hankali. Ba mu muka kira ku ka kira mu kace mana an ba da kayan nan, kace mana bai fi kwana 3 ma za a ɗauka kayan nan, karewa suna sto. Bacin wanda zaka ba mu akwai sama da waɗannan ma a ciki, wataƙila sababbi ne zaka ɗauka ka ba mu sama da su. Muka tara local government 44 na ƙungiyoyin mu, muka gaya musu wannan albishir ɗin da ke ciki, kowa ya farin ciki. Yanzu muka so su kalle mu da shi. Yau wata 10 suna kallon mu a matsayin makaryata, cewa ko an ba mu kayan nan mun danne. Haka ake yi wannan
Amma ka bincika ka tabbatar shi da gaske sanatan ya fitar da waɗannan kayayyaki domin a baku?
Shi da bakin sa ya gaya mana. Idan bai gaya masa ba, zai zo ya gaya mana. Shine abin da muke so ya faɗa. Idan ƙarya ya masa, ya zo ya gaya masa cewa bai bayar ba. In yaso shi da kansa DSP din ya zo ya faɗa, ya ce wannan alƙawarin da na warware shi.
Tsawon wata 10 da ka faɗa, to ko me kuka kenan matsayin ku na shugabannin waɗannan ƙungiya ko kuma shugabannin al'umma?
Bisa tuntuɓa, mun yi tuntuɓa kala kala, mun tura takardu barkatai, har ta ofis ɗin shugaban jam'iyya mun tura takarda. Wannan shine dalilin da ya saka Barau ya ce idan ya alƙawari baya hanawa. Wannan dalilin yasa ya ɗauki kayan ya ba wa wakilinsa, shi kuma wakilinsa ya san abin da ya yi da su. Wannan shine gaskiyar magana. Abin da muke so
a ajizansi na ɗan adam, baka gani ko shi sanatan ne kila ya samu ɗan a wasu abubuwa suka shige mar gaba, bai fitar da waɗannan kayayyaki ya bayar ba ku ba?
Shine amsar da muke nema. Shi Barau ɗin ya zo ya faɗa ya ce kayan nan bai ba da su ba, sai mu ga al'ummar jihar Kano sha local government 40 da wannan kayan da Dr. Barau ya alƙawari da shi bai cika ba.
Kada wannan ya gaskata zargin da al'umma ke musamman na jihar Kano ko ita Kanan ta Arewa cewar wasu abubuwan dama a nan media aka fi jin su ba tabbata suke ko kuma a aiwatar da su ko a yi wa abin da mutane abin da suke so ko kuma abin da za a ba su ya je gare su bai tabbata.
Mu muna da yaƙini abin da sanata yake yi gaskiya ne, domin an taimaki yan uwanmu. Mu ne ba a taimake mu ba. Ya manta mu yan ƙungiya ne, ana wasa da yan ƙungiya ne. An gaya masa za ka yi wasa da kowa, ba wasa da waken wuta. Duk wanda ya wasa da waken wuta, wallahi sai abin sa ya kama gabansa.
Ko dai ba ku taimaka masa ba ne ba a tsarin wannan wakilci nasa da yake?
Wannan document din da yake gabana, local government 44 ne. Babu local government din da ba mu je local government chairman din ya san da mu ba. Wannan document din da ka gani na ƙungiyar telolin Gandujiya, babu wani local government chairman da bashi da shi a jihar Kano, sai wanda ba mu samu ba. Wannan document din da ka gani mun ba wa shugaban jam'iyya na ƙasa. Wannan document din da ka gani mun ba wa shugaban jam'iyya na jihar Kano. Wannan document din da ka gani mun ba wa gwamnan jihar Kano, dan takara wanda ya takara a jam'iyyar APC.
Wannan document ɗin da ka ni mun ba Commander Sule Garo, wannan document ɗin da kai mun ba DG, wa kake so kuma mu ba?
Wai magana da ake kiran ƙungiyar da kai ƙungiyar tilolin Gandujiya ba ƙungiyar tilolin Sanata Barau Jibrin Maliya ba, baka gani ba mamaki kila ba yanzu wannan al'amarin naku zai fito ba da ba ƙarƙashin shi kuke ba ko kuma ba ƙarƙashin mazaɓarsa kuke ba?
Me Dr. Abdullahi Umar Ganduje, me Jabar Maliya? Eh, duk abu guda ɗaya ne, duk jam'iyyar APC suke, duk gogewar sun kai Bola Ahmed Tinubu ne. Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin sai kirkira Artisan and Technicians. Su ai Artisan and Technicians ɗin nan? Mu ne Artisan and Technicians. In ma baka haɗa mu a ƙungiyar Tinubu, zaka haɗa mu a duk ƙungiyoyin sana'o'i na hannu. Muna gaya maka ka fito da kayan mutane, al'umma kayan su ka ba su. Idan ba haka ba, wannan za mu kai ka ƙara. Muna da tabbacin cewa idan ba kai ka ƙara sai an ɗaure ka. Muna da tabbacin cewa wallahi tallahi mutuwa ka ta kama a siyasa.
Me yasa ba za ku kai koki ko kuma ita wannan ƙara da kake ranar za ku kai shi wurin shi jagoran naku ba domin ganin an fito da waɗannan kayayyaki da kuke zargin an ɓoye?
Shi lamarin siyasa bayyana shi ake, ba ɓoye shi ake yi ba. Yanzu wannan saƙon ya je inda zai je. Ai saƙon ba tun yau muke tura masa ba. Sau nawa yake kira ni akan magana cewa za a yi, za a yi, za a yi. Yau wata nawa kenan yana mun magana. Duk lokacin da ya gaya mana ji daɗi sai tara members ina na gaya musu, suna kallon mu a matsayin
To me yasa ba za ku haƙura ba ku nemi wasu kayayyakin?
Akan me za mu nemi wasu kayan?
Sanata har yanzu yana wakilcin, kuma ga shi jagoran naku da Abdullahi Umar Ganduje shi ma har yanzu yana kan nasa jagoranci.
Kekunan nan fa guda 2000 ne da motsi aka bayas. Barau Jibrin Maliya shi ya da ba da guda 500 ɗin nan, shi ya fara karya alƙadarin kuma ya ƙara bayarwa. Dan me zai sa ya je ɗauke sai ya bayas? Wannan bayan na rago cewa duk wanda aka ba ragowar ma ya je ɗaya bai kai ba. Duk za mu bibiye ɗan mu ɗaya bayan ɗaya. Duk mutumin da ya ɗaya alƙawari, insha Allah sai ya cika shi. Muna da tabbacin cewa sanata ya ba da kayan nan. Muna da tabbacin cewa sanata ba maƙaryaci ba ne. Dan haka wannan saƙon na sanata ne. Lalle da lalle ka ga idan ba zai iya wannan aikin bai ajiye kujerarsa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine wannan abun takaici ne a wajenmu, abun takaici ne a wajen ƙungiyar teloli. Ashe abu mutumin da yake sitarta ɗan adam bacin abinci babu abin da ake murada irin sutura. Har tausayawa abokina nake, ina masa zande, shi ciyaman ɗin ƙungiyar telolin Kwankwasiya, nake ga masa cewa wannan shiri ta kake yi da hauka, ba yanda za a mutum da su taimake ka ba su taimaki kansu ba balle su taimake ka. Har kwanakin baya wani fam yake nuna min cewa ga fam an cike za a yi wa ɗalibai ɗinki. Nake gaya masa cewa ya zo ya ga yanda ake yi. Mu zuwa muka yi godiya, aka ba mu miliyan 2, aka ba mu kaya da mu ɗinka sama da mana miliyan 10. Amma gashi yanzu zai mana dariya. Wannan abin bakin ciki ne a wajen mu. Muna gaya maka wannan magana ce ta ƙarshe, lalle ka fito kayan maka ba mu kaya, inda ba so kake Kano ta Arewa daga gare ka zuwa ba.